Allah sai mun mata rotse. Ƙasar rotse, rotse shubuha muke yi, bugunta muke aka sai ta rotse. Ina fatan ka fahimce ni. Don haka su waɗannan yaran sun san ba a kawo shubuha gaban salafiya. 'Yan izala ne dai za ka iya kawo shubuha ka ruɗa su, ba za su iya ba da amsar da za ta gamsar ba. Amma mu muka tashi ba da amsa, duk wanda ya tsaya ya nutsu, inda yana da hankali, to zai ji amsoshi masu gamsarwa, masu tabbatar da abin da aka faɗa. Don haka Barhama, idan kana da wani abu banda waɗannan guda uku, ga waya za mu ci gaba da ɗagawa, ka sake kira. Ina haɗa ka da Allah ka sake kira, kuma wallahi duk kiran da ya shigo zan ɗaga kai tsaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barhama ne?
A'a, ya ce.
Ba Barhama ba ne?
Ba shi ba ne ba.
To da wa muke magana? Da wa muke magana? Ba Barhama ba ne? To ga wani, bari mu ɗaga mu ga ko Barhama ne.
Alo.
Salamu alaikum.
Na'am, shi ne ya sake dawa.
To Barhama ya dawo, to bismillah Barhama.
Tambayar da zan maka.
Eh.
Yawwa, ƙarshen nukudar maganar ka kace in Abu Hanifa ya faɗa abu shi ne dalili?
Eh.
Yau. Da maka yace Abu Hanifa ya faɗa a ƙasidar da yake yi ta Annabi. Yace ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arju ridaka. Wannan kalmar a wurin ka kai mai musuluntarwa da kafirtarwa, a wurin ka wannan kalmar san takin Abu Hanifa ta fito.
Eh.
Ba yanzu ne ina so wai ka ce in ka ce in kana magana wai ka ce ana cewa an yi shirka, ni na cewa Abu Hanifa ya faɗa, ba shi nake ba a kansa na maka wannan maganar ba. Na kawo maka baiti ne na Abu Hanifa wanda ya yi. Shin wannan kalmar a wurinka kalmar shirka ce daga bakin mushirki ko kalma ce ta musulunci? Kawai iya wannan zaka ban amsa. Kar ka yi wani
To, akwai wani? Akwai wata maganar?
Ba haka zaka yi ba.
Ka gama?
Ita kaɗai ce wannan, ko kar ka kashe.
A'a, ai wannan kuma kai ba za ka sa mana sharaɗi ba. Gashi mun sake ɗaga ma, gashi mun sake ɗaga ma waya. An mun ji tambayar ka, in kana da wata dai ka ƙara. In kana da wata ka ƙara kafin mu baka amsa.
Ba munazara muke yi ba.
Munazara?
Muna tattaunawa ne ai.
Yanzu ai shine ai munazarar muke yi, za mu tattauna. Kana da wata ka ƙara kafin mu baka amsa ko baka da wata?
Ta biyu, ga ta biyu.
Ga ta biyu, to mu je.
Abun kunya, ka ɗauko littafi wai kana nuna wai hoton Inyas ne a ciki. To kai kam dakikin wani ba ya rubuta littafin ba. Ni na tuhuman ka ne ba ka ce littafin Inyas ne ya rubuta. Ni kuma na ce maka ba Inyas ne ya rubuta wannan littafin ba. A kansa kawai za mu yi magana, ba abin da yake ciki ba. Idan ka dawo ka ce abin da
A'a, to abin da yake cikin zaka iya magana akan abin da yake ciki din?
To sai mun yi magana akan wa ya rubuta kamar.
To shikenan, to shikenan. To mu je na uku, kana da abu na uku?
To yanzu ka yarda cewa ba Inyas ne ya rubuta ba, ka zama maƙaryaci.
Kana da na uku ka faɗa rubuta in zo in baka amsa. Zaka iya wannan tsarin ko ba zaka iya ba?
Shi ma na uku ne, na ukun kenan, ka yarda da cewa ba Inyas, ka zama maƙaryaci.
To mu je na huɗu.
Adalci.
To wannan na uku kenan. Akwai na huɗu?
Ka ɗau littafi kana nuna wa mutane wai kan saboda ana kallon ka a wurare.
Mu je.
Ka ɗaga wannan littafi, ka ɗaga wancan, ka yasar, kana nuna wa mutane kai a yan salafiyan ku kai ma wani kasurgumi ne ka kai ka kawo. Har ma na ji suna kiran ka a waya, ikon Allah. Miskin suna kira suna cewa a
Wannan ne na hudun ko na biyar?
Shine na huɗu wannan.
Eh.
Sun gane cewa ai kai yan salaf mana Allah ya saka da alheri yan
To shi bakin ciki yake ma masu cewa Allah ya saka da alkhairin. To amma tunda ya kawo shubuha, tunda ya kawo shubuha, ga amsarta. Yana cewa shi tambayar da yake yi a gaya masa cewa Abu Hanifa ya yi shirka ko ya yi tauhidi. Ji'tuka ala ya sayyida sadati, ya sayyida sadati, ji'tuka qasidan arju ridaka. Abu Hanifa ya yi shirka ko bai yi shirka ba? Amma kai mutane sun saurari jawabin da na bayar. Idan aka ce sahabbai ma sun faɗi lafazin da yake shirka ne, To kuma wa ya rage bayan su? Wane ne ya zama ma'asumin da za a ce lafuzansa wato ba a auna su da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sannan idan kana so in ce maka wai Abu Hanifa mushriki ne, a'a, to ai wannan yanzu nan ka duba ma ita shi wannan baitin, ala ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arju ridaka. Wannan ai ba shi ne abin da ma yake cikin baitin Inyas ba. Wannan ba shi ne abin da yake cikin baitin Inyas ba. Ji'tuka qasidan arju ridaka, ina neman yaddarka. Wannan idan mun yi hukunci akan baitin muka ce ji'tuka qasidan, nazo na fuskance ka, arju ridaka, ina neman yaddarka, ai ba shi ne wancan baitin ko irin ma'anar baitin da muka karanto daga littafin Jawahirun Rasa'il na Inyas ba. Biko Jawahirun Rasa'il, bari a kawo baitukan guda biyu a gwada maka don ka ga bambancinsu. Sannan idan kai ba ma sai an maka wannan ba, idan aka ce sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi lafazin da manzan Allah ya ce shirka ce, ba Yahude ya zo ya ce kaza da kuke faɗa shirka ce, manzan Allah ya ce eh, ku dena wannan lafazi, shirka ce. To kana mamaki a ce maganar Abu Hanifa an mata hukunci ta zama shirka? Sannan kana so a ce maka an ce Abu Hanifa mushriki ne? Ai ba duk wanda kuma aka ce ya faɗi shirka to kuma za a ce ya zama mushriki ba. Ina fatan ka fahimce ni. Ba duk wanda aka ce ya faɗi lafazin da yake shirka za a ce to an masa hukunci ya zama mushriki ba. Akwai waɗanda saboda matsayinsu cikin addini da iliminsu da kuma abin da aka sani na fiƙihu da suke da shi cikin addini da imkaniyatu ta'wil, da cewa za su iya yin tawili akan gabar, da cewa abin zai iya wato shiga cikin abubuwan da suka tattauna a kansu a wancan lokaci, za a iya musu uzuri. Dan nan shi baitin wato Abi Hanifa ya ce ji'tuka qasidan arju ridaka, arju ridaka. Kaga wannan wato tawassuli ne